Kafin a ji abubuwan da muke tafa da su, ga Baba da kanin labarai.
Tawa ma'aikatar tsaron Isra'ila ta faɗa yau Talata cewa ta karɓe ikon Rafa, wani ɓangare da ke tsakanin Gaza da kuma wato ƙasar Misira. A yau Talata ma'aikatar tsaron Rasha ta ce sojojin tsaron saman sun harbo wani jirgi mara matuki na ƙasar Ukraine a yankin Belgorod. Kana rahotannin farko na cewa akalla mutane biyu sun mutu, kana wasu 20 sun jikata a wani hari da aka kai da wuka a wani asibiti da ke kudu maso yammacin China.
Kanun labaran kenan. A cikin shirin namu na wannan lokacin za a je da gwamnati da masu ruwa da tsaki suka karyata irin gutsuru da aka ta yi kan batun kafa sansanonin sojin ƙasashen yammaci a Najeriya.
Sai yanzu ga muka ba mu bukatan wani daga waje ya kawo mana sojoji nan, muna da isassun sojoji a ƙasa. Abin da muke buƙata kayan aiki.
Haka zalika muna tafa da rahoto kan yadda shugaba Patrice Talon na Benin ya hana fara jigilar ɗanyen man Nijar daga tashar jirgin ruwa ta Seme a jamhuriyar ta Benin zuwa ƙasashen duniya.
Tsakaninmu da Benin akwai wata komishin wadda aka ce ma Benin Nijar, ya kamata a tara a zamna a tattauna a ga menene matsalar.
Sai a kasance da mu domin jin ƙarin bayani akan waɗannan da masu sauran rahotanni da ke tafe. Kamar kowane yammacin Talata, yau ma muna tafe da shirin Noma Tushen Arziki tare da Muhammad Hafiz Baballe, har ma da sakonnin masu sauraro. Amma fa duk sai bayan an sha kashin farko na labaran duniya.
Assalamu alaikum jama'a, ga labaran duniyar. Ma'aikatar tsaron Isra'ila ta faɗa yau Talata cewa ta karɓe ikon Rafa, wani ɓangaren Gaza da ke tsakanin zirin Gaza da ƙasar Misira, wuni guda bayan umarni da aka yi wa dubban Falasɗinawa su bar wurin da kuma ƙaddamar da farmaki ta sama babu ƙaƙƙautawa. Hare-haren Isra'ila na zuwa ne bayan 'yan kwanaki da jama'an Isra'ila suka ce wajibi ne su ƙaddamar da farmaki domin cimma manufarsu ta yin galaba akan Hamas, yayin da Amurka da Majalisar Ɗinkin Duniya suke kashedi cewa kaddamar da hare-haren a inda akwai ɗimbin fararen hulan Falasɗinawa ka iya haddasa mummunan bala'in jin kai. Ina jin tsoron wannan zai haifar da asarar rayuka da dama, fararen hula za su mutu sosai. Duk abin da suke faɗa dai, babban jami'in kula da manufofin harkokin wajen ƙungiyar Tarayyar Turai Joseph Borrell ya faɗa wa manema labarai cewa babu inda akwai kariya a Gaza. Kakakin ma'aikatan harkokin wajen China Lin Jian ya yi nuni da kiraye-kiraye da ƙasashen duniya ke yi yayin da China ke kira ga Isra'ila ta dakatar da hare-harenta a kan Gaza, kana ta yi duk mai yiwuwa ta daƙile mummunan matsalar jin kai a zirin Gaza. Kakakin hukumar ayyukan jin kai na Majalisar Ɗinkin Duniya Jens Laerke ya faɗa wa manema labarai a yau Talata cewa Isra'ila ta rufe hanyoyin shiga Rafa da Kerem Shalom, lamarin da ya datse muhimman hanyoyin guda biyu da ake bi da kayayyakin jin kai zuwa cikin Gaza. A yau Talata ma'aikatar tsaron Rasha ta ce sojojinta na sama sun harbo wani jirgi mara matuki na Ukraine a yankin Belgorod. Harin jirgin shine na biyu da aka kaddamar a kan Belgorod a cikin ƙasa da sa'o'i 12 bayan da rundunar saman Rasha ta ce ta harbo wani jirgi mara matuki a cikin dare. Gwamnan yankin Belgorod ya ce ƙararrawa ta kaɗa, amma dai kuma bai ƙarin bayani ba a game da barnar da baraguzan jiragen suka haddasa. Yankin Belgorod da yana kan iyakar tsakanin Rasha da Ukraine ne, wani wato wuri ne kuma da hare-haren ƙasar Ukraine ya fi aunawa. A cikin daren jiya Litinin, Rasha ta yi barazanar cewa za ta auna tungar sojan Birtaniya a cikin Ukraine da ma ko'ina idan Ukraine din ta yi amfani da makamai mai linzami mai cin dogon zango da Birtaniya ta bata domin ta auna Rasha. Rahotannin farko na cewa akalla mutane biyu ne suka mutu, kana wasu 20 suka jikata a wani hari da aka kai da wuka a wani asibiti da ke kudu maso yammacin China. Harin ya auku ne a ƙaramar hukumar Xinjiang a lardin Yunnan. Rahotanni na cewa an kama mutumin da ake zargi da kai harin. A cikin 'yan shekarun nan dai ana samun hare-haren wuka da dama a China, har da wani da aka kai a cikin watan Yuli a kudu maso gabashin Guangdong, inda aka kashe mutane shida kana mutum ɗaya jikata a wani harin da aka kai a asibiti, wato aka kai a ƙaramar makaranta na yara 'yan mitsi-mitsi.
An jima kaɗan Baba Yakubu zai sake shigowa da ci gaban labaran duniya. Amma yanzu bari mu leƙa giwa Afirka, wato Najeriya, Inda biyo bayan gutsuri tsoma da aka yi ta yi kan batun kafa sansanonin sojin ƙasashen yammaci a Najeriya. Yanzu dai gwamnati da rundunar sojin ƙasar sun ce babu wani shiri na gayyato sojoji daga ƙasashen waje zuwa cikin ƙasar. Daga Abuja ga wakilin Hassan Maina Kaina da ƙarin bayani.
Tun dai lokacin da ƙasashen yankin Sahel na Niger, Mali da Burkina suka kori sojojin ƙasashen yammacin Turai daga ƙasashensu, ake ta yamaɗiɗin cewar Faransa da Amurka na son kafa sansanonin sojin su a arewacin Najeriya. Ko da yake ministan labaran Najeriya Idris Muhammad ya fito karara ya bayyana cewar Najeriya ba ta da niyyar baiwa ƙasashen waje kafa sansanin soja a cikin ƙasarta. To sai dai kuma duk da haka wannan nuna fargaba ya ci gaba, inda har wasu mashahuran mutane daga arewacin Najeriya suka aikewa gwamnatin Najeriya da wasikar kin amincewa. Akan haka na tuntuɓi babban hafsan hafsoshin rundunar tsaron Najeriya, General Christopher Musa, ko mai zai ce akan wannan batu?
Wannan babu gaskiya, wannan wani ne wannan ke mafarki. Eh no, batun Faransa na gaya maka, na ce a'a, ba lokacin ba tun yau ba sai wani za mu ɗauki mutane su sai na gaya maka ba mu bukatan wani daga waje ya kawo mana sojoji nan, muna da isassun sojoji a ƙasa. Abin da muke buƙata kayan aiki. Na gaya maka cewa ko da kuɗin mu santa ko mun je siya ba mu samu.
Tuni kuma ƙungiyar tuntuɓa ta arewacin Najeriya, wato Arewa Consultative Forum, ta yi maraba lale da wannan mataki na gwamnatin tarayya. Profesa MT Baba shi ke zama kakakin wannan ƙungiya.
Wannan mun yi murna da jin haka, don ko raɗi da aka kawo cewa gwamnatin tarayya za ta bar waɗannan ya tada mana hankali. Ba wani abu ba ne da za mu so mu gani ya kasance cewa ƙasashen waje an ba su sun zo sun kafa sansanin sojoji nasu a Najeriya. Abinda ko ya sa haka, waɗannan in sun yi haka suna yi ne ga nasu ƙuduri, ba wai su taimaka mana ba. Kuma haka na faruwa ne bayan an kore su daga ƙasashe makwabtanmu da kuma mambobin ECOWAS, wato Burkina Faso da Niger. Abinda mutanen Niger da Burkina Faso ba su so suke kyama, mu ma ya kamata mu kyamanci haka. Don kuwa muna da kibla guda, ga tarihi ga kuma al'adu, addini da sauransu da muke haɗawa da waɗannan makwabta.
To ko ta wace fuska masana tsaro ke kallon wannan al'amari? Dr. Kabiru Adamu shine shugaban kamfanin tsaro na Beacon Intel.
A taƙaice dai, ko da menene, tunda gwamnati ta hito ta ce babu wannan maganar, to ina gani maganar ta tsaya a nan kenan. Amma kuma yana nuna buƙatar ita gwamnatin shugaba Tinubu ta buɗe kafa da dama na tuntuɓa wadda zai bai ba ta dama na tabbatar da cewa ta saka bangarori duka a cikin tafiyarta. Shugabanni da suka fito daga wannan ɓangaren, wayanda suke riƙe da mukamai ita gwamnatin, kusan za a ce ya nuna gaza wasu na tabbatar da cewa akwai kafa na tuntuɓa wadda zai hana irin wannan wasiƙa buɗaɗɗiya, tunda da akwai kafar kaga da ba su kai ga rubuta buɗaɗɗiyar wasiƙa ba. A taƙaice dai, an shiga gangara na kusan siyasa wadda idan ba ya takatsantsan ba zai iya jawo ƙwaraka tsakanin haɗakar da ake da ita arewa da kudu maso yammacin Najeriya.
Yanzu dai abin jira gani shine yadda wannan batu zai kasance a nan gaba. Hassan Maina Kaina, Muryar Amurka daga Abuja, Nigeria.
An gaida Hassan Maina Kaina. Masu sauraro, ana tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC kai tsaye. Za a iya sauraron shirye-shiryenmu da suka gabata a shafukan mana yanar sadarwar Facebook, Twitter da Instagram. Yanzu kuma gaba ya shigo da ci gaban labaran duniya.
A yau Talata ana ci gaba da aikin neman ma'aikata da suka makale ƙarƙashin wani bene da ake ginawa da ya rushe a wajen birnin Cape Town a Afirka ta Kudu, lamarin da ya sanadin mutuwar mutum huɗu. Kimanin ma'aikatan gine-gine 75 ne ke aiki yayin da ginin ya ruguje a jiya Litinin da rana a unguwar George mai tazaran kimanin kilomita 400 a gabashin birnin Cape Town. Wata sanarwa da jami'an birnin suka fitar ta ce sama da mutane 20 ne aka ciro su ƙarƙashin buraguzai, yayin da har yanzu ba iya gano akalla wasu ma'aikatan ginin 50 ba. Sanarwar ta ce rukuni uku na ma'aikatan ceto ne suke gudanar da aiki a wurare guda uku a inda ginin ya rushe.
An kuma jibge karnuka masu sunsuno inda mutane suke domin ceto waɗanda suka tsira da ransu. Iyalan ma'aikatan ginin da ba a gano su ba sun taru a ofishin gwamnatin birnin domin jin labarin halin da 'yan uwansu ke ciki. Ana nan ana gudanar da bincike akan makasudin rugujewar birnin ginin. A ƙarshe, Amurka ta kori wasu 'yan ƙasar ta 11 da ke zaune a wasu sansanoni a arewa maso gabashin Siriya, inda dubban iyalan mutanen da ake zargin mayaƙan IS ne ke zaune, a cewar ma'aikatan harkokin wajen Amurka a yau Talata. Wannan shine kora mafi girma da Washington ta yi daga waɗannan sansanonin ya zuwa yau, in ji sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken a wata sanarwa. Mutane biyar a cikin 'yan ƙasar 11 an maida su a inda yara da waɗanda ba Amurkawa ba suke zaune. A irin wannan aikin, Amurka ta kuma shirya korar wasu mutane 11 mazauna sansanin, takwas a ciki ƙananan yara ne, zuwa ƙasar Canada da Holland da kuma Finland, a cewar sanarwar.
Labaran duniya aka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To madalla, yanzu kuma sai makwabciyar Najeriya, wato Niger, inda shugaban tata makwabciyar, wato Jamhuriyar Benin, shugaba Patrice Talon, ya hana fara jigilar wato danyen man Niger daga tashar jirgin ruwan Seme da ke Jamhuriyar ta Benin zuwa kasuwannin duniya. Domin jin musabbabin hakan, ga Suleiman Mumuni Barma da ƙarin bayani cikin wannan rahoto da ya aiko mana.
Ta hanyar wata wasikar da suka aike wa jakadan China a ranar Litinin 6 ga watan Mayu ne hukumomin Jamhuriyar Benin suka sanar da ɗaukan matakin hana jigilar ɗanyen man Nijar da ya kamata a fara fitarwa zuwa kasuwannin duniya. Wannan wata hanya ce da shugaba Patrice Talon ya bullo da ita da nufin matsa lamba ga hukumomin mulkin sojan Nijar don ganin sun buɗe iyakar ƙasar da ke ci gaba da kasancewa a rufe. Wata majiya a ma'aikatar man fetur ta ce ya zuwa wannan lokaci Nijar bata samu takardar da ke sanar cewa Benin ta ɗauki wannan mataki ba. To amma wani jigo a ƙungiyar Front Patriotique ta masu goyon bayan CNSP, Bana Ibrahim, na ganin matakin na Benin magana ce ta tsakaninta da China.
Yarjejeniya da ya ƙunshi wannan bututu na mai kala biyu ne. Akwai wanda ya shafi ƙasanmu, wanda ya tashi daga Agadem zuwa har iyaka da ƙasar Benin. Akwai kuma yarjejeniya na biyu wanda ya haɗa kamfanin nan na China da ƙasar Benin.
Barazanar kutsen da aka yi hasashen za a iya fuskanta daga dakarun da Faransa ta girke a Benin ne hukumomi suka ayyana a matsayin dalilin su na ƙarfafa matakan da suka dakatar da zirga-zirga ta ɓangaren Nijar. Yayin da a ɓangaren Benin ake kallon abin tamkar wani matakin huce takaici sakamakon yadda shugaba Talon ya kasance na gaba-gaba lokacin da sai da yawo ta kakaba wa Nijar takunkumi. Masanin tattalin arziki kuma mai sharhi kan al'amuran ƙasa da ƙasa Isu Bubakar Kado na ganin ya kamata ƙasashen biyu su jingine dukkan wani bambance-bambance don neman mafita.
Tsakaninmu da Benin akwai wata komishin wadda aka ce ma Benin Nijar, ya kamata a tara su a zamna a tattauna a ga menene matsalar. Tunda harkar ta shahi tattalin arzikin ƙasa, ta shahi talakawa da 'yan ƙasa, ba harkar siyasa ba ce. A zamna a tattauna a ga menene ke hana ruwa gudu. Kuma tun harin ma da aka kucece kucece tsakaninmu da Benin, muka ce in an ga kamar abun bai yiwa, a yi hanya ta fetur wadda za ta kai port wancan na Lome, a buɗe mataca ta mai nan Gaya, kuma a yi wani ɗan port sec wanda za a zo ana sayan man mu.
Tashar jirgin ruwan Kwatano ita ce mafi kusa da 'yan kasuwar Nijar, kuma tana samun galibin kuɗaɗen shigarta daga hajojin da 'yan Nijar ke oda daga waje. Saboda haka rufe iyaka a tsakanin Nijar da Benin yau akalla watanni 9 mataki ne da ya matuƙar haddasa koma bayan tattalin arziki ga ƙasashen biyu makwabtan juna. Alhaji Yakuba Dan Maradi shine shugaban ƙungiyar Siyan ta 'yan kasuwar Import Export.
Kaga dama akwai kayanmu da ke can Benin wanda mu samu sun shiga hannunmu ba har yanzu. Kuma in wanga abun ya zo ya karu, to ina ganin abun zai yi yawa, kuma abun in ba a yi hankali bayan irin wannan tana samuwa, to zai kai ma ga inda abun da ba a so. Tun da ka san akwai manyan ƙasashe wanda suka ɗauki alkawalin cewa sai sun ga Irin yadda za su rikita mana al'amarinmu na cikin gida.
A shekarar 2019 ne Nijar da China suka cimma wata yarjejeniya da ƙasar Benin, wacce a ƙarƙashinta aka amincewa kamfanin CNPC na haɗin gwiwar Nijar da China ya shimfiɗa bututun mai mai tsawon kilomita kusan 2,000 a wani yunkurin fitar da man ƙasar zuwa kasuwannin duniya. Aikin da ya kammala a Disamba 2023 da nufin fara lodawa a watan nan na Mayu daga tashar jirgin ruwan Seme.